To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu akan 'yan ta'adda a yankin jihar ta Zamfara, inda za ku ji dai sojojin saman ƙasar ta Najeriya da kuma haɗin gwiwar sojojin ƙasa tare da haɗin gwiwar sauran jami'ai na hukumomin 'yan sa kai sun samu nasarar kashe 'yan bindiga kusan sama da 'yan bindiga mutum 300, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas ƙarshen kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya riga da ya zo, domin sojoji sun matsa sannan kuma suna dab da kai ga kamo kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji Kacalla a mace ko a raye. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda sojojin a wannan hari da suka kai suka samu nasarar kashe fitaccen hatsabibin ɗan bindigan nan da ya jima yana addabar al'umma, wato Alhaji Tukur, ƙani ga fitaccen shugaban 'yan bindiga Alhaji Shehu Bagiwaye. A halin da ake ciki an kashe Alhaji Tukur, an gigita kwamandojin kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji, sannan kuma an ƙara samun nasarar kashe 'yan bindiga sama da mutum 300 akan babura. Sannan kuma haka zalika dai za mu ƙara komawa yankin jihar Katsina, inda a nan ma za ku ƙara jin wasu irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sheƙe wasu hatsabiban 'yan bindiga mutum takwas. An kashe 'yan bindigan da dama a yankin jihar Katsina, amma mutane takwas al'umma suka fi sani domin su ne suka fi addabar al'umma. Yasa dai muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin wannan gagarumin nasarori da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Tamma masu sauraro, kafin mu kai ga su muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tamu mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Arewa maso Yamma, wato Operation Fansan Yamma, sun daƙile hararen da ake zargin 'yan bindiga ne suka shirya kaiwa a yankin jihar ta Zamfara. Haka kuma dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya sun kashe wani fitaccen kwamandan 'yan bindiga tare da tarwatsa wani shirin kai babban hari ta hanyar gulan wuta daga sama da sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu nasarar kaiwa. Gidan jaridar Leadership ta rawaito cewa majiyoyin tsaro sun ce dakarun Sector 2 sun samu sahihan bayanan sirri kan shirin harin a yankin Ƙauren Namoda, lamarin da ya sa suka yi gaggawar tura jami'ai tare da 'yan sa kai na yankin domin daƙile wannan mummunan harin da 'yan ta'addan suke shirin kaiwa. A yayin artabin da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu, sojoji sun tilasta wa 'yan bindigar tserewa bayan sun yi musu mummunar barna tare da jikata da dama daga cikinsu. A wani sammami da aka kai a yankin Dogon Kadi, a sojojin da suka garzaya bayan sun samu rahoton harin da aka kai wa manoma sun kashe Alhaji Tukur, wanda aka bayyana a matsayin fitaccen kwamandan 'yan bindiga wanda ya jima yana addabar al'umma, wato Alhaji Tukur. Duk waɗanda suke yankin Ƙauren Namoda sun san waye Alhaji Tukur kuma sun san me illarsa. To a halin da ake ciki dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindigan, ko kuma mu ce babban kwamanda Alhaji Tukur. Haka zalika bayanai sun nuna cewa Alhaji Tukur ƙani ne ga shugaban dabar 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo, wato Alhaji Shehu Bagiwaye. Wato in ba ku manta ba, Alhaji Shehu Bagiwaye yaya ne ga Alhaji Tukur wanda sojoji suka samu nasarar kashewa. Sauran 'yan bindigan da suka samu raunukan harbin bindiga sun tsere zuwa cikin dazuka da ke kusa, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta kawo rahoton. Haka kuma a Sabon Gari da ke karamar hukumar Ƙauren Namoda, sojoji sun yi gaggawar isa yankin bayan samun rahoton motsin 'yan bindiga. Da isowar dakarun, 'yan bindigar suka tsere zuwa cikin daji, inda bincike da aka yi ya kai ga kashe ɗaya daga cikinsu tare da kwato wani babur da ake zargin suna amfani da shi wajen kai munanan hare-hare. Sannan kuma haka zalika dai a wani gagarumin farmaki da rundunar sojojin saman da ke ƙarƙashin Operation Fansan Yamma ta farmaki 'yan bindiga sama da mutum 300 da ke tafiya akan babura daga yankin Sunke Kumbo zuwa yankin kogin Baya Zaki, inda sojojin saman Najeriya suka samu nasarar yi musu lugudan wuta yadda kasan ana ruwan sama. Haka sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka yi wa 'yan ta'adda sama da mutum 300 lugudan wuta, wato 'yan bindiga a wannan yankin. Bayan samun bayanan sirri, rundunar sojin sama ta tura jiragen yaƙi uku domin kai farmaki kan tawagar. Lokacin da 'yan bindigar suka yi ƙoƙarin watsewa tare da fakewa ƙarƙashin bishiyoyi, jiragen yaƙin suka yi lugudan wuta daidai kan inda suke, lamarin da ya janyo asarar rayuka masu tarin yawa da kuma daƙile shirin 'yan ta'addan gurin kai wasu munanan hare-hare. Tabbas wannan nasara ba ƙaramin jefa dabbannin al'ummar ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da kuma al'ummar yankin jihar Zamfara ba, musamman ma inda aka samu nasarar kashe kasuwar goma ɗan bindiga wato Alhaji Tukur. Sannan kuma kazalika dai a wasu rahotanni da suke bayyanawa kan cewa kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji ya gagarumin firgicewa sakamakon irin waɗannan munanan hare-hare da ya ga sojojin Najeriya sun fara kaiwa ta sama, domin 'yan bindigan sun fara tabbatarwa kansu cewa matuƙar idan sojojin Najeriya suka ci gaba da lugudan wuta ta sama, to fa tabbas in ba shiri suka canza ba, tabbas za a iya shafa tarihin su kafin lokacin zaɓe. Wanda a halin da ake ciki an fara bayyana wasu daga dabar kasuwar gumin ɗan bindiga Bello Turji sun fara ƙaura daga inda suke, sun fara ƙaura suna canza matsuguni saboda gudun kada sojojin ƙasar ta Najeriya su cin musu. Inda dai a halin da ake ciki dai tabbas 'yan bindiga suna nan suna ci gaba ne da karɓar ruwan bama-bamai ta sama da ƙasa kai tsaye daga sojojin ƙasar ta Najeriya. Tabbas wannan, masu sauraro, wannan rahoto abin adan Allah abu ne a yi sharing domin 'yan uwa da al'umma su ji irin gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar, zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suke samu a yankin jihar ta Zamfara. Sannan kuma haka zalika dai bari mu koma yankin jihar Katsina, inda a nan ma 'yan ta'adda a 'yan bindiga a yankin jihar Katsina nan ma dai sun samu rabonsu. Dakarun rundunar sojin Najeriya tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro sun kashe wasu da ake zargin manya-manyan 'yan ta'adda ne da suka jima suna addabar al'umma. Majiyoyi sun tabbatar da cewa an kashe 'yan ta'adda takwas a wani kwanton ɓauna da suka yi a ƙaramar hukumar Bakori da ke jihar ta Katsina. Bayan farmakin, rahoton kamar yadda gidan jaridar Punch ta kawo rahoton cewa sojojin sun kwato bindigogi ƙirar AK guda biyu da kuma babura guda biyar. Muƙaddashin mataimakin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soji ta 17 Brigade, Captain Abayomi Adisa, ya ce an kai farmakin ne bayan samun wasu bayanan sirri. Adisa ya bayyana cewa bayanan sirrin sun nuna mabiyan fitaccen shugaban 'yan ta'adda wato Idi Abbas Aiki na shirin tare hanyar Kakumi zuwa Guga domin kai hare-hare kan matafiya marasa laifi. Ya ce da isowar 'yan bindigan waɗanda ke hawa babura biyar, sai aka yi musayar wuta mai tsanani tsakaninsu da dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya. A sakamakon wannan artabu an kashe 'yan ta'adda takwas tare da ƙwato makamai da baburansu. Adisa ya ce bayan kammala aikin, jami'an tsaro sun gudanar da bincike a yankin inda suka ƙwato bindigogi AK da kuma babura da dama. Daga baya an miƙa makaman da baburan da aka ƙwato ga rundunar 'yan sanda ta Bakori domin ci gaba da gudanar da bincike, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta rawaito Giro 24 TV ta samu rahoton. Haka zalika ya kuma bayyana cewa dakarun da ke sansanonin Ruwan Godiya da Maɓai sun tsananta sintiri da mamaye wurare da ake kyautata zaton 'yan bindiga na amfani da su domin daƙile duk wani yunƙurin kai hari. Rundunar ta sake baiwa mazauna yankin tabbacin cewa tana ci gaba da sanya ido kan harkokin tsaro tare da ɗaukar matakan da suka dace domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da kuma dukiyoyi. Ta ce dakarunta suna cikin shirin ko ta kwana domin daƙile duk wata barazana da kuma ci gaba da fatattakar ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke aiki a jihar Katsina. Wanda tabbas wannan nasara shi ma ba ƙaramin abin a yaba ba ne, irin yadda sojojin suka nuna wa al'umma cewa tabbas a cikin 'yan kwanakin nan fa da gaske suke, kuma kazalika a shirye suke domin ganin sun kawo ƙarshen duk wasu 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar al'umma. Sannan kuma kazalika dai babban kwamandojin ƙungiyar Ansaru da sojojin ƙasar suka samu nasarar kamawa, a halin da ake ciki fa suna can suna babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, inda suke fuskantar tuhume-tuhume kai tsaye a kotu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta baiwa waɗanda ake zargin kwamandan ƙungiyar Ansaru mai alaƙa da Alƙa'ida zaɓi a shari'ar da ake yi. Kwamandan 'yan ta'addan wadda ake kira da suna Abubakar Abba, wanda aka fi sani da Abu Bara, ya samu wa'adin kwanaki 11 domin yanke shawarar ko zai sauya amsar rashin laifin da ya bayar tun farko. Hukumar DSS ta gurfanar da Abba tare da Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Isa Adam ko Mahmud Al-Nijeri, bisa tuhume-tuhume 32 da suka shafi laifukan ta'addanci, kamar yadda gidan jaridar The Nation ta kawo rahoton. A lokacin gurfanar da su a farkon wannan shekara, Mahmud Usman ya amsa laifin haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba domin samar da kuɗaɗen ɗaukar nauyin ta'addanci da sayan makamai, inda kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 15 a wannan laifi. Sai dai ya musanta sauran tuhume-tuhume guda 31, yayin da shi kuma Abubakar Abba ya musanta dukkan tuhume-tuhume guda 32 da ake yi masa. Duka tuhume-tuhumen guda 32 ya musanta su. A zaman kotun, Abba ya sanar da kotun cewa yana son janye amsar rashin laifin da ya bayar a baya, amma bayan tattaunawar da lauyarsa Hussaini Tukur ya ce har yanzu bai yanke shawara ko zai sauya amsarsa ko zai ci gaba da riƙe ta ba. Lauyan masu gabatar da ƙara, David Kaswe, ya yi adawa da sake ɗage shari'ar, yana mai cewa wanda ake ƙara ya taɓa neman irin wannan damar a zaman da ya gabata. Ya buƙaci kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar idan har wanda ake ƙara ya kasa yanke shawara kan matakin da zai ɗauka, kamar yadda gidan jaridar Punch ta kawo rahoton. Da yake yanke hukunci kan buƙatar, mai shari'a Emeka Ntui ya ce tunda Abba ne ya fara gabatar da wannan buƙata a gaban kotun, ya dace a bashi damar yanke shawara. Daga nan ne alƙali ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa ranar 20 ga watan Yuli domin Abba ya bayyana matsayinsa, sannan a ci gaba da sauraron shari'ar. Rahotanni sun nuna cewa hukumar DSS ta kama waɗanda ake ƙara ne a wasu samame daban-daban da ta gudanar tsakanin Mayu da Yulin shekara ta 2025, inda ake zargin abubuwa da dama. Sannan kuma haka zalika dai a nashi ɓangaren, inda a halin da ake ciki dai shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a Najeriya, wato Bello Bodejo, yake ci gaba da shan tume-tume. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa, Alhaji Bello Bodejo, ya gurfana a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. Bodejo ya musanta dukkan tuhume-tuhume guda 12 da ake masa na zargin wanke kuɗaɗe da ɗaukar nauyin ta'addanci da suka shafi dala miliyan 2, wato 2.63. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annadi, EFCC, ce ta gurfanar da Bello Bodejo a gaban mai shari'a Inyang Ekwo, tana zargin sa da aikata laifukan kuɗi da suka shafi wannan maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta kawo rahoton. A farkon zaman kotun, lauya mai gabatar da ƙara na EFCC, Wahab Shitu San, ya sanar da kotun cewa an tsara zaman ne domin wanda ake ƙara ya amsa tuhume-tuhumen da aka gabatar a kansa. Lauyan mai ƙara Bodejo, Ahmad Raji Sam, bai nuna wata adawa da ci gaba da shari'ar ba, lamarin da ya bai wa kotu damar karanta tuhume-tuhume a bainar jama'a. Bayan an karanta tuhume-tuhume guda 12 da ake masa a gaban kotu, Bello Bodejo ya musanta dukkan zarge-zargen, yana mai bayyana cewa ba shi da laifi kuma kazalika baya taimakawa ta'addanci. Takardun kotu sun nuna cewa an rubuta tuhume-tuhume ne a ranar 24 ga watan Yuni, sannan aka shigar da su a kotu a ranar 25 ga watan Yuni, inda aka bayyana Bello Bodejo a matsayin wanda ake ƙara shi kaɗai. Masu gabatar da ƙara suna ƙoƙarin tabbatar da zargin wanke kuɗaɗe da kuma ɗaukar nauyin ta'addanci da ake yi wa shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na Najeriya yayin da shari'ar ke ci gaba. Bayan kammala zaman na ranar, mai shari'a Inyang Ekwo ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar zuwa wani lokaci domin ci gaba da gudanar da shari'ar. Bayan Bello Bodejo ya musanta dukkan zarge-zarge da ake masa, shari'ar za ta wuce mataki na gaba na sauraron shari'ar laifi, kamar yadda gidan jaridar Sahara Reporters ta kawo rahoton. Ana sa ran masu gabatar da ƙara da masu kare wanda ake ƙara za su gabatar da hujjoji da bayanansu kafin kotu ta yanke hukunci kan zarge-zargen da ake yi wa Bello Bodejo akan cewa yana taimakawa ta'addanci kuma da wanke wasu kuɗaɗe. Da Bello Bodejon ya musanta wannan zarge-zarge. Sai dai kuma wasu a arewacin ƙasar ta Najeriya inda suke ganin cewa fa kaman kawai ana so ne a yi wa Bello Bodejo fita da ƙulli, inda wasu kuma ke ganin cewa kamar fa tabbas Bello Bodejon yana aikata waɗannan laifuka da ake zargin sa. To kun dai san koma menene, dole ne al'umma su kasance kashi biyu. Wasu lokutan zaka samu al'umma suna goyon bayanka, wasu lokutan kuma zaka samu al'umma ba sa goyon bayanka. Kamar yadda ta kasance kenan akan Bello Bodejo, inda wasu na ganin cewa kamar Bello Bodejo yana taimakawa ta'addanci, inda kuma wasu ke ganin cewa kawai kamar ƙazafi ake so dole dole sai an kakaɓa wa.